Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi. Alhamdulillah, muna gabatar muku da wannan channel namu mai albarka, wato sabuwar channel ce wadda ta fice wajen ba da sirrika masu mahimmanci, asirin bokaye, wanda ake karanta wani littafi na ɗauki, wato Asihirul Kuhan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'ar wannan gida na mai albarka, Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci. Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mana, ya dawo da mu, za mu ba da wani sirri, wato na wato kashafi, insha Allah. Ai sauraro lafiya.
Wafqin azimun, sirri mai girma, idan ka tabtahu, in ka rubuta shi, wa wadatahu, ka ɗora shi ta ra'sika, ƙasan kanka, wata namu kai bacci. Inna Allah sayab'athu ilayka man yu'allimuka, lallai Allah zai aiko maka wanda zai sanar da kai an ayi shay'in, kan kowane abu, tatlubuhu, da kake nema, wa turidu ma'rifatahu, ko wanda kake neman saninsa. Hadiyatu min hakimin ruhani, hadiya daga mai hikiman nan a mai ruhanai, ila muhibbihi, zuwa ga masoyansa, wa mutabi'ihi, da masu bibiyarsa, alkiram, masu girma. Nuqaddimu lakum al-yawma hadhihi al-fa'idata as-sahiha, yau za mu gabatar muku da wannan fa'ida ingantacciya. Wa hiya min al-mujarrabati li ru'yati ayyi shay'in, tana daga cikin abubuwan da aka jarraba li ru'yati ayyi shay'in, saboda ganin kowane abu, turidu, da kake nufa, fi manamika, a cikin baccinka. Masalan, misali, in kunta turidu ru'yata ahadin tuhibbuhu, in ka kasance kana son ka ga wani wanda kake so, aw turidu ma'rifatahu, ko kana nufin saninsa, alhaja, aw turidu ma'rifata alhaja, kana nufin sanin buƙata, hal tuqda am la, shin za buƙata za a biya ta ko ba za a biya ba. Taktubu alwafqa al'ati, ka rubuta wannan sirri mai zuwa ala jamis jaj, akan faranti na glass. Mataktubu, sannan ka rubuta ala waraka baida'a, ala warakatin baida'a, akan takarda fara, bi qalamin adiyin, da alƙalami wanda aka sani, normal alƙalami. Thumma qabla an-nawmi taqumu bi lahsi al-kitaba, sannan kafin ka bacci sai ka tashi ka siɗe wannan rubutu, al-maktuba, wanda aka rubuta, ala zujaj, akan wannan glass, bilisanika, da harshenka. Wata ƙulu inda lasi, sanda za ka siɗe sai ka ce: Allahumma ftah li hikmataka wa azhir li sirraka. Thumma taj'alu alwaraqata, sannan ka sanya takardan ta suka a ƙasan kanka, wata na muka bacci. Takardar da ka rubuta sirrin a ciki, hiya man taj'aluha tahta ra'sika, ita ce wacce za ka sanya a ƙasan kan naka, wata na muka bacci. Fa inna Allah ya ba'athu laka, Allah zai aiko maka, wa yu'allimuka, wanda zai sanar da kai, fi manamika, cikin baccin ka, na Aisha, akan kowane abu, turidu da huwa, da kake nufin sa, insha Allah, insha Allah. Al'amari min duni tasirin, aikin an yi shi ba sai an za a yi shi ba sai an yi karanta karanta na wani tsari ba, a wasu bi amma ko na kora aljanu. Walakin yushtaratu an tanama wa anta tahir, sai an sharɗanta kai bacci kana mai tsarki, wa mutawaddi, kuma kai bacci kana mai alwala.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, wannan shine khatimin da ake rubutawa kamar yadda kuka ji bayanansa sun fita da izinin Allah kuma dalla-dalla. Eh, ƙarin bayanin da zan yi a kan wannan sirri shine, an fi so idan aka rubuta shi a wannan gilashin shi Idan mutum yana da tawadar zafaran zai iya amfani da ita, domin tawadar zafaran ita ce mafi ƙololuwar tawada wadda ake rubuta asrar da ita, kamar yadda malamai suka sani. Domin ita wannan tawada tana da fa'idodi da dama ga duk wanda ya yi amfani da ita ya sani. To don haka jama'a za a iya neman wannan tawada mai albarka, wato tawadar za'afaran, sai a amfani da ita. Idan kuma babu, sai a amfani da wato normal tawada. Idan aka rubuta shi ɗin, kamar yadda kuka ji bayani, mutum zai iya ɗan kwantawa bacci na 'yan mintunoni ko kuma tsakiyar dare, in ya farka to sai ya lashe wannan rubutu. Idan ya lashe wannan rubutu sai ya koma ya kwanta, ya sa wannan laya a ƙarƙashin fulansa kamar yadda aka ji bayani da ya gabata. To wannan ita ce siffar hatimi ɗin da ake magana a kai. Da haka jama'a, duk wanda ya saurari rikodin ɗin baya, wannan hatimi shi zai yi amfani da shi wajen rubutawa, kuma ya tabbatar da cewa ya rubuta shi daidai ba tare da ya yi kuskure ba. Domin kuskure wa irin waɗannan sirrika wajen rubutu shi yake sa a ga sirri kamar a hannunka bai tashi ba, alhalin shi kuma wannan sirri yana yi, sai ka rubuta sirri sai ka ga bai ba. To a ringa tsayawa sosai ana kula insha Allah wajen rubutun hatimi ɗin. Ga wanda kuma suke da ilimin hisabi, ba sai na faɗa ba, sun san hanyoyin da ake rubutawa na gidan farko, biyu, uku haka a tafi da shi a jere, wannan da suka ce yana ƙara ƙarfin sirri insha Allah. To sai a ɗauki wannan sirri a jarraba shi insha Allah jama'a, kuma duk wanda ya jarraba. Muna samun saƙonnin ku dai na wato WhatsApp da kuma da kuke tura mun ta inbox da kuma saƙon email na jarraba sirrika waɗanda suka yi. Kuma muna tattara su akan duk wanda aka tabbatar mana cewa mutum ya yi sirri, ya yi, ya turo mana da screenshot ɗinsa, za mu ringa sa kamar yadda muke sawa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.